Assalamu alaikum wa rahmatullahi, jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu. A yau mun dawo muku ne da ci gaban shirin mu yadda muka faro ta kan ƙwallon ƙafa a da ke faruwa yanzu haka, wato gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire. Kamar yau da mu tattauna ne akan wasan Najeriya na biyu wanda za ta kara da ƙasar a Cote d'Ivoire, wato masu masaukin baki kenan. Kuma manazarcin mu dai shine kamar yadda muka saba,
Aliyu Muhammad Kabir.
Idan ka duba wasanmu na Najeriya na farko, gaskiya ba mu ci ƙwallo yadda ya kamata ba. Amma misali, ai ma ka yi hasashen da mu ci da yawa, mu ba mu ci da yawa ba. Mu kare ma a duro, ƙwallo ɗaya kawai muka ci. To kana ganin menene matsala?
Ai wato matsalar da muka fuskanta a wannan wasa da ya gabata, an samu rashin haskakawan midfield, wanda shi Osimhen ya yi ta ƙoƙarin da har Allah ya bashi nasara ya ci guda ɗaya, wanda a ƙarshe ma mun ya cancanci da wasan mu tashi 2-1 ne, Allah bai bamu nasara ba. Amma tsakiyar mu gaskiya ba su haskaka ba. Muna buƙatar mutum ne wanda yake riƙe bal a tsakiyar.
Amma yanzu kai wasu hasashe kake da shi, wasu tsammani kake da shi wanda coach ɗin, wato Jose Peseiro, dai ya kawo canji ga wannan yanayin da Najeriya ta samu kanta ce?
To magana ta gaskiya, ni zan ce abun nan sai abin da Allah ya yi, domin kaga dan wasan tsakiyar nan wanda ya ɗaga ma Barcelona hankali, shi ma da muke da ɗan tsammani a kansa, wanda duk da an sa shi wasan da ya gabata bai gane kansa ba a cikin wannan wasa. Kuma yanzu ma haka na samu na ga sanarwar ma wai ya tafi, ya samu rauni. To kuma muna da kamar shi Iheanacho, shi matsalar shi kuma kaga ba zai yi haƙuri ya ce ba zai buga attacking ba, me kun ya dawo tsakiya haka dai a raka dai a taimaka dai ma juna, dan tsakiyar mu in dai har ba sa babu creativity a tsakiyar, gaskiya ƙwallon Najeriya akwai ƙalubale. Dan shine abubuwan da kuma kamar da ka faɗa wa hiran mu na farko, gaskiya su suna ƙwallon ne ma kamar irin an ɗauko wannan daga nan duniyar ne da ba su taɓa ƙwallo tare ba sai a wannan lokaci. Duba da yadda kuma a cikin wasan zan iya cewa an rasa wani mai ɗan shekaru haka wanda ya goge a harkan, kamar shi kaftin na ƙungiyar Super Eagles, Ahmad Musa, wanda ina da yakinin cewa in dai har yau kocin mu zai ba shi dama, zai iya taimakawa duk da hali da ake ciki na rashin tsakiya masu kyau.
Idan ka duba a tarihi, Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles, ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast sau 48. To Najeriya ta samu nasara sau 18, a yayin da ita kuma ƙasar Ivory Coast ta samu nasara sau 16, dan kuma aka yi draw sau 14. To ya kake gani, wannan tarihin dai iya wani abu kuwa akan wannan wasa?
Gaskiya a halin da muke ciki, duk da dai za a ce ba wani tarihi muke da shi mai wani ƙarfi da za a ce wai muna da ƙwarin gwiwa za mu musu kace-kace ba ne, tunda ka duba ma wanda muka buga da su a baya ba su da wani tarihi ma tsakaninsu da ƙwallon ƙafa na Super Eagles, cin su kawai suke, amma kuma suka zo suka tashi can jaras. Balantana wannan kaga winning din ma tazaran wasa biyu ne kawai, ko ba haka ba? Dan gaskiya wannan wasan ina ga shine zai ja hankali sosai a matakin rukuni da ake ciki a daidai wannan lokaci, shine gaskiya.
To ya kake ganin kamar su da suke gida Ivory Coast, a gidansu kamar dai iya aikata, zai iya samun
A zai yi ƙwarai da gaske zai yi, musamman in Super Eagles ba a mai da hankali ba. Kaga misali akwai kamar magoya baya haka, su kaga nasu za su fito kwansu da kwarkwatansu, wannan ma yana dan taimaka ma dan wasa. Dan wasa ga ko ya gaji ko kuma ba hope, magoya baya suna taimaka musu, suna kara musu ƙarfi a jika. To ko ta ɓangaren magoya baya kuma gashi su ne masu masaukin baki, za su sake domin su kafa tarihi, su ƙara sa abin nan ko da abin nan dai. To amma insha Allah rabbi muna fatan Super Eagles za ta farfaɗo ta hau kan ganiyanta a wannan rana.
Ok, to shikenan, sai muna jiran naku ra'ayin, wato nawa da nawa kuke ganin da a tashi a wannan wasa. Kuma mu dai muna tsammanin Super Eagles at least ta ci ƙwallo 2-0, kuma daga nan mu lashe wannan gasa. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu.